To muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na huɗu shine Kitabuz Zakati, sannan muna za mu tashi ka'ida ta biyar shine ahluz zakati, ahalin zakka, ai waɗanda ake bawa zakka, samaniyatun, mutum takwas ne. Yace shine al-asnaful mustahiqqa, wato nau'o'in da suka cancanci li ahli ali akhdhi zakati, karɓar zakka, samaniyatun guda takwas ne. Zakarahumullahu ta'ala, shine Allah ya ambace su fi qaulihi, cikin faɗin sa, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa banis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakimun. Shine ya ce na farko al fuqara'u, talakawa. Ai alfaqiru shine man laysa lahu ma yaqa'u mawqi'an min kifayatihi min makasabin. Suka ce shine wanda sana'arsa dan abin da yake nema ba ta isassa, baya isassa. Wa huwa ashaddu hajatin min almiskini, yafi miskini buƙata. Dalili saboda Allah da shi ya fara. An gane a nan kalmar miskini ba ana nufin kuturu ba, kamar yadda in sai su ɗauki da an ce miskini shine ana nufin kuturu ko gurgu. A an gane da kyau ko a nan sai yasa Ubangiji ya fara da ainihin wato su fuqara'u din, saboda mai al'adar Larabawa inna ma tabda'u bil ahammi fal ahammi. Al'adar Larabawa sukan fara da wanda yafi muhimmanci. Anan da aka jero masu guda takwas ɗin nan, to kowanne wanda aka ambata yafi wanda yake gabansa. Talakawa, ina fata an gane, sun fi masakinu. Masakinu su suka fi cancanta fiye da amili na alaiha, haka aka jero. Dan Allah ana ganewa. Wali anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya gaya mana Qur'ani, amma safinatu, sai ce fakanat lil masakina, haka suna da sana'a. An gane ko? Yace amma safinatu, ita wannan jirgin, fakanat lil masakina, ta waɗansu miskinai ce, ya amalu na fil bahari, kaga suna da sana'a. An gane, mai ƙarfi ma mai ɗan ƙwari ƙwari. An gane, fa akhbara, sai Allah ya ba mu labari anna lahum safinatan. To sabanin fakiri, fakiri ko safinan ba shi da ita, shi ba shi da wata sana'a mai kwari, amma shi ainihin miskini yana da sana'a mai kwari, sai dai shi ma ba ta isassa sosai, kamar yadda aka ce. Sai yasa ake so a bashi zakka dan ya dan cike wannan gurbin da ya gaza. Ina fata an gane. Sabanin wa? Sabanin ainihin fakiri. Fakiri ya fi shi talauci. Wali annan nabiyya, suka ce saboda annabi ista'aza min al-faqri, ya nemi tsari daga faqr ma. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr. Ina fata an gane, ya nemi tsari daga shi. Sabanin me? Sabanin kuma miskini ya ce Allahumma ahini miskinan, ko ba haka ba ne? Wa tawaffani miskinan, ko wa hashurni fi zumratil masakin, wa amitni, ko wa hashurni wa amitni wa hashurni fi zumratil masakin. Ina fata an gane, wa amitni fi ay miskinan wa hashurni fi zumratil masakin yawmal qiyamah. Fadalla ala anna al-fuqara ashaddu, sai nuna ashe talakawa sun fi tsanani, tunda har annabi ya nemi tsari daga talauci. An gane, amma kuma ya ce Allahumma ahini miskina. Wadda haka miskini yana da ɗan abin da yake da shi, sai dai wadatuwa ne da shi, shi ma baya yi, sai yasa aka ce a bashi don ya cike wannan gurbin. Amma shi talaka zai iya wa sana'ar gaba ɗaya ma ba ta isa, ba ta ishe shi ba. Ya sana'ar da yake jawalawa ba za ta ishe shi ba. Shi ko wancan yana ɗan wani abu da yake ɗan samu, an gane ko? To amma yana da buƙatar a bashi ainihin zakka sai ya cike wannan gurbin da ba zai ƙarasa ba, da zai ƙarasa man rayuwa. Sai yasa aka ce shine na biyu, gashi nan. Wala masakinu, su ne miskinai, su ne na biyu. Su kuma miskini ya ce almiskinu allazi lahu aqallu, kaji ba, shine wanda yana da mafi kankanta da min kifayatihi, daga abin da zai ishe shi. Yana da aqallu, mafi dan kadan ɗin nan dai, yana da abin da zai dan wadatar da shi. Sai dai fa yu'da, ana bashi zakka ne ma tatimmu bihi kifayatuhu, dan ya isar da dan abin da zai wadatar da shi a rayuwa. Ina fata an gane. Amma shi wancan aqallu din ma babu. Ina fata an gane, haka ake dan gwagwagwa, ake dan gwagwagwa. Shi fa fakiri kenan, an gane. Shi ko miskini yana da yar sana'ar, sai dai ba ta wadatar da shi 100% dangane da rayuwarsa. To sai a bashi zakka dan a cike wannan gurbin. Dan Allah ana ganewa, shine dalilin da yasa aka ce a bashi. Wannan su ne, shine mutum na biyu, ko su ne mutane na biyu wanda ake ba zakka. Mutane na uku, wala amiluna alaiha, an gane, da masu aiki, shine as-su'atu allazina ya'maluna ala jam'i sadaqati, wanda yanzu ta babu, amma da dole gwamnati ta samar da su, su suke bi suke tattaro zakkar.
Su za su je wajen mai kuɗi, hususan irin su ragunan can, su tumakan can ko su awakan can, an gane, ƙauyuka ƙauyuka gai su za su je su tattaro su karɓo. Kai hatta in kuɗin ne ma su suke zuwa aikansa ake yi, su je su karɓo. To wannan aikin da suke yi, an gane, fa iza tawallal imamul qismata, idan suka zo suka tattaro suka kawo, yayin da shi ainihin shugaban nan zai raba, to yana farawa ne bisa'i da waɗannan wanda suka je suka karɓo da su ake farawa. An gane, to ai gola da ido an ba su, ballantana kuma an zo an tattaro su, wataƙila yana da sana'a shi ma ko, amma aka tattaro shi ya bar aikinsa, ya bar sana'arsa, ya tafi tattaro wannan, sai a bashi fa a dahu aimalatahu, sai a bashi ladan aikinsa da ya je yi na wannan tattaro wanda yi, li'annahu ya'khudhu iwadan fa kana haqquhu akaduma, sai ya zamo haƙƙinsa ma shi ya fi ƙarfi, ka gane, mimman ya akhudhu muwasatan, wanda za a karɓa ya fi kai haƙƙinsa ma ya fi na talakan can ko miskinin can da shi taimakonsa za a yi. Shi ko wannan wani aiki mai yi, ko ba haka ba ne ko shi wannan wani aiki mai je na tattarowa, sai aka ce a bawa al'amiluna ya fi cancanta ma da miskini ko fakiri, saboda su waɗancan taimakon su za a yi, shi ko wannan wani aiki ya je yayi, kuma ko da mai kuɗi ne za a bashi. Dan Allah ana ganewa, al'amiluna alaiha ko da mai kuɗi ne ana bashi. Walil imami, liman ne ko ka ce shugaba ne, an yi ayyana, shi zai ayyana mu ujratar sa'i, ya ce zan baka kaza tun kafin ma ya aikar, je ka karɓo mana, amma in ka dawo zan baka kaza. Ko kuma a'a, bayan ya dawo din, an gane, ya bashi min gairi sharɗin, ba tare da sharɗi ba, dai ya halatta, ba tare da cewa in ka je kayo aikin nan zan baka kaza, ko kuma a ƙyale shi a yi shiru sai ya dawo a ɗebi abin da aka ya cancanta a bashi a bashi. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'asa Umar, ya taba aikan Sayyidina Umar sa'iyan ya je tattaro zakka, wala yaj'al lahu ujratan, Annabi bai ce ga sharadi ga ladan da zan baka ba. Falan ma ja'ahu, lokacin da ya je tattaro ya dawo, a adahu, yasa ga ce ya halatta. Ka iya cewa malam in ka je ka dawo za mu baka kaza, ka iya shiru sai ya dawo a tattaro abin da ya kamata a bashi. Fa in ayyana lahu ujratan, idan an ayyana mar an ce ga abin da za a bashi, to fa da fa ilaihi, sai fa an bashi. Wa illa, idan ba ayyana ba, to a bashi kwatankwacin ladan da aka ga ya cancanta a bashi. Abin da za a yi kenan. An ayyana maka ga nan wajen zai ce eh bari in je, zai ce ba zan ba, tunda dai ya jima abin da za a bashi, ko ya ce kai in dai dan wannan ne ma ba zan ba. In kuma ya je ya dawo, to sai a bashi gwargwadon aikinsa da aka san ya cancanta a bashi, dan ma'aikatan ai suna da yawa. Daga cikin su a ciki akwai alhasibi, wataƙila shi irgawa yake, shine ma'ana duk ma'aikata ne, duk za a iya kira wasu. Wala katibi, akwai wanda rubutu yake, yana rubuta sunayen wanda za a bawa, talakawan da za a bawa. Wala addadi, akwai mai irgawa. Wasa'iqi, akwai direba yanzu haka a cikin su ko malai ya ce warra'i, a cikin su akwai mai kiyo wanda za a ɗauke shi an tattaro dukiyar an mata shinge. A zamanin Annabi ana yin hima, an gane, sai na Umar ma yayi, an gane, fili ne ake tara a kewaye shi, a nan za a rinka tarawa don dole a rinka kiwon su kafin a raba. Ina fata an gane, in an tattaro za a ba su ba abinci ne, to akwai kuma wanda zai rinka ɗaukar su yana yawo da su ainihin wato gona gona yana kiwo, shi ma sai an bashi. Wala Hafiz, akwai dan gadi aiko da zai rinka kula da ita. Wala hammala, akwai dan dakoko. Wala kayyala, akwai mai aunawa ma, a ringa awo, kayyala na awo, an gane, na sikeli. Wani hawi zalika, duk wannan suna daga cikin wanda suka yi ɗawainiya, suka yi fafutuka da wannan dukiyar, su ma duk sai an tattaro, kowa za a bashi gwargwadon aikinsa da aka sanya yi, ana bayarwa. Na huɗu, wal mu'allafatu qulubuhum, da waɗanda ake so a jawo zuciyarsu, su ne as-sadatu al-muta'una fi ashairihim. Kaji su ne waɗanda suke da wato shugabanci kuma ana iya yi musu biyayya, ina fata an gane, a cikin jama'arsu. Irin waɗannan ana iya jan hankalinsu ko a ba su, ko da kafirai ne kuwa, a ba su zakka mai kauri. To a matsayinsu na shugabanni suna musulunta, wanda suke ƙarƙashinsu da dama musulunta za su yi, kamar yadda Annabi ya ba Safawanu bin Umayyata, gashi nan ata Safawan bin Umayyata yawma Hunainin, a yaƙin Hunain fa, qabala islamihi, kafin ya musulunta, Annabi ya bashi raƙumi 100, raƙumi 100, targiban lahu fil Islami, dan aje hankalinsa ya ga musulunci. Ya koma yana cewa kaga dole duk wanda suke ƙarƙashin su nan yana cewa su musulunta, ya sun musulunta ko ta ƙarfi da yaji kuwa, an gane. Wani kuma a tunda ya ga shugaban sa ya musulunta kai tsaye za su yi. To irin waɗannan ana ba su, ina fata an gane da kyau ko. Da kuma waɗanda ainihin wato kamar yadda ya karkasa su nan, an gane, ya ce zarbani kashi biyu ne, akwai kuffarun akwai musulmuna.
Kafirai su ne wanda ake sa ran shiga musuluncinsa, sai a ba su kamar yadda aka ba wa Safawa na ɗin nan. An gane, kafin ya musulunta. An gane, shine ya kawo. Akwai kuma waɗanda suke musulmai, su kuma sun kasu gida huɗu. Minhum mallahu sharafun turja bi ta'ihi islamu nazirihi. Akwai wanda musulmi ne, amma ana ganin an bashi, to akwai irin wanda kwatankwacinsa a ɗaukaka, shi maɗaukaki ne, yana da daraja a musuluncin, ana ganin idan an bashi zakka mai ɗan kaurin nan, to irin kwatankwacinsa wani wanda yake cikin kafirai ya gani ya ce kai kai bari shiga musuluncin nan, yadda wanda yake ɗaukaka ma bashi wata zakka ake yi, kaga sai ya shigo. Akwai kuma darbun niyyatuhum da'ifa, akwai kuma wasu nau'in a cikin musulmai suke, amma fa niyyarsa tana da rauni, in jamala ya ce sai a ba su zakka dan karfafar musuluncin su, dan yanzu aka ƙyale su kila masu sun fice daga musuluncin, saboda da musuluncin yana da rauni, to kuma suka gaba dan ba su zakkan nan. An gane da kyau ko? Sai a ba su malam dan a ƙarfafa zuciyarsu. Akwai kuma waɗanda idan an ba su zakka katalu za su fita su yaƙi, idan ku ba ba su ba za su yaƙi ba, amma idan an ba su za su fita su kare musulunci. An gane da kyau ko? Su yaƙi kafirai, sai a ba su. Akwai nau'i na huɗu, idza utu, idan an ba su, su kuma jabu zakata, za su tafi su je su lalubo zakar, kwararo kwararo za su ringa bi su lalubo zakar, ba sa shayi ba sa tsoro saboda an ba su. To duk waɗannan in ji malam ya ce za a ba su, kuma malamai sun haɗu sun ce sun shiga cikin muwallafa, al-muwallafa. An gane, wa qad sammahu Allah ta'ala lahum sahaman, Allah su ma ya ambata musu sahami, ya ce duk a ba su, saboda me? Shine wal muwallafatu qulubuhum ɗin nan. Na biyar, wa fir riqabi, arriqab, abin da ake nufi da arriqabu humul mukatabuna, su ne bayi da aka ɗora musu fansa. Arriqabu kenan, bawan da ya je ya ce da Allah ina son a yanka min wani kuɗi da zan rinka biya in fanshi kaina. Yu'tawna ma yu'addunahu fi kitabatihim, to sai a ba su don su cika su biya wannan fansar tasu da aka ɗora musu. Wala yuqbalu qawluhu innahu mukatabun, amma ba idan ya zo ya ce ni mukatabi ne, ba za a karɓi shaidarsa ba, ba za a karɓi maganarsa ba, illa bi bayyinatin. Ai kuwa sai ya zo ya ce mukatabi ne, sai da shaidu. An gane, li anna al-asla adamuha, domin asali babu ita, ta ɗauke shi a matsayin bawa kawai, ta ba zakka. In an bashi ma yana wajen wa? An gane, shugabansa ne zai karɓi. An gane, yasa ba zakka. Saboda haka idan ya zo ce ni mukatabi ne, za a iya bani zakka dan in je in karasa biyan ainihin wato kitabata, ina shaidarka ta kai mukatabi ne. To aka samu muminai suka yi shaida, ko shi kansa wanda ya yanta shin ya yi shaida a matsayinsa na mumini, shikenan sai a bashi. Wala garimuna, malam ya ce na shida su ne garimuna. Al garimuna hum al madinuna, su ne wanda ake bi bashi. Su ma sun kasu gida biyun jimala. Darbun gharima li islahi zatil bayni, akwai nau'i na farko wanda ya je ciyo bashi dan ya sulhu tsakanin al'umma. Wannan ana ce masa alhamala. Shi mai kuɗi ne ma yanzu haka, amma ya je ciyo bashi saboda akwai rigima tsakanin mutane, to za a iya bashi zakka je ya sauke wannan bashin. Wa huwa man yahmilu diyatan, shine wanda ya ɗau nauyin biyan diya. Diya ce ake rigima, gashi diya ta zama wajibi akan wani, kuma bai da kuɗin da zai biya diyar, kai sai ka shiga gaba ta kaje karanto kuɗi, aka zo aka biya wannan diyar. Aw malan, ko ya karɓo kuɗi litasakini fitnatin, ya karɓo kuɗin nan ne dan a raba rigima, dan a kwantar da wata fitina. Aw islahin, ko kuma dan yin sulhu baina da'ifataini, tsakanin wasu jam'u guda biyu na ta rigima akan kuɗi, sai ka zo kai sulhu, ya nawa ne, kai kuma baka da kuɗin misali, sai ka je karanto aka zo aka biya. Fa yudfa'u ilayhi, to wannan mutumin za a iya bashi zakka mala. An gane, wa huwa ma yu'addi hamalatahu, amma zakkar da za a bashi gwargwadon wanda zai biya wannan mutane da ya karbo, miliyan 1 ya karbo, miliyan 2 ya karbo, a tattara a bashi je biya. Wa in kana ganiyan, ko mai kuɗi ne, ai ba dan kuɗin sa aka bashi ba, dan wancan hamala din da yi, dan wancan ɗaukan nauyin da yayi dan ya biya bashin mutane, ayi me, ayi sulhu. Sulhu kuma yana da kyau a cikin al'umma, dan Allah kuna ganewa, to za a iya bashi. Shine malam ya ce walau kana ganiyan, saboda hadisin Qabisatu bin Mukhariqin al-Hilali, ya ce ya zo ya ce da Annabi tahammaltu hamalatan, Annabi na je na ɗauko kaina wani nauyi fa ataitu Rasulullah, yake ba mu labari, ya ce na ɗauka wa kaina wani nauyi, sai na je wajen Annabi as'aluhu fiha, nace Rasulullah taimakan akan nauyin nan da na ɗauko. Fa qala, sai Annabi ya ce aqim, zauna nan to hatta ta tiye na sadaqa, har Allah ya sa a kawo zakka.
Fana amura laka biha, sai mi umarni a baka wani abu a ciki. Sun maƙala, daga can sai aka kawo, sai annabi ya ce ya kabisa, ya kai kabisa, innal mas'alata, ka sani roƙo, la tahillu, ba ta halatta, illa li ahadi salasatin, sai ga mutum uku ga su. Rajulin, mutum na farko, tahammala hamalatan, kamar kabisa ɗin nan, mutumin da ya ɗauko nauyin ɗauko wani biyan ɗauko bashi na wasu mutane don ya zo ya sulhu din, ana ta rigima ko za a yi rigimar, za a bashi. Fa halatta lahul mas'ala, wannan ya halatta ya zo ya tambaya in ya gaba yadda zai biya din, don wataƙila ya yi ne don shi in ya samu sarara ya biya ko babu, hatta yusibaha, sai ya zo ya tambaya ya ce to jama'a fa na ɗauko wani nauyi na yayi rigima da fitina da shauransu, da Allah inda hali duk wanda ya dan samu wani abu a bani dan a cika a san yadda za a biya su, ya halatta in ji annabi. Da kuma an samu an biya, sun mai yumsuku, sai ya kame kan kuma ta zama hanyar yaudara kuma kurin ka je ka ɗauko hamala har an biya al'umma mutane, kuma shikenan kai ka buɗe wa kanka hanyar roƙo, ko ba haka ba ne, sai ka ci riba, wa iyazu billahi, Allah ya tsare. Hatta wa yumsiku, sai ya kame, in ji annabi. Wa rajulun, mutum na biyu, mutumin da asabatuhu ja'ihatun, wani bala'i ne na karya arziki ya samar, ijta hatmaluhu, malam da ta hallaka dukiyarsa baki ɗaya, misali gobara, haka tana da cikin abin take hallaka dukiya, mutum yana da arzikinsa ta zo gaba ɗaya ta cinye ma arziki. Fa halatta lahu mas'ala, to a nan fa ya halatta ya roƙo, hatta yusiba qiwaman, har ya samu dan jari, dan jarin da zai ci gaba da juyawa min aishin na rayuwa, sai ya kame, in ji annabi, shi ma sai ya kame. Au qala, ko kuma annabi ya ce sidadan min aishin, har ya samu dan wani abu da zai toshe mar bukatun rayuwa, ya samu dan jari, to kada ya ƙara tambaya, sai ya ci gaba da jawo jarinsa. Wa rajulin, mutum na uku shine mutumin da asabatuhu faqa, malam fatara, Allah ya tsare mu da ita. Annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr wal faqati. Kaji ba da zama mun faɗa ba, aka ce annabi ya nemi tsare da talauci, to har da faqa ma. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr wal faqati wal qillati wal dhillati wal aila wa a'udhu bika min an azlima aw uzlam. Allah ina neman tsari gare ka min al-faqri, daga talauci, wal faqati, malam da aka yi ta ko da aka yi ta fatara, yanzu ba a fatara sai talaucin, wal faqati da fatara, wala qillati, an gane, da ƙarancin abin hannu, wa zillati, da kaskantuwa a rayuwa, an gane ko, wala aila, da iyali. Sai Allah ya labta ma iyali mala, an gane, ƙananan yara wanda su ba za su iya cewa a ce ya haƙuri ku yi haƙuri ba, ba su kuma ƙanana malam, an gama da bala'i fatattakewa mutum zai dole fita ya nema malam, ko da bara kuwa, to ya halatta wannan ya je ya bara. Na ba ta an gane. Wal aila kenan, aila iyali malam, ga sanan rututu masu yawa kuma ba wanda zai ɗaukar nauyin kansa, Allah ya tsare mu. Wal aila, an gane, cewa uzu bika min an azlima aw uzlam, Allah ka tsare ni in zalunci wani, Allah ka tsari wani kuma ya zalunce ni, kai ka kai zaluncin, ni ma kada in yi, kada a zalunce ni, kada in zalunci wani. Idan talauci ne, fatara, hatta ya koma, to shi ma fa ba za a yadda da wannan fatarar ta sa ya roƙo ba, sai an samu mutum uku min zawil hija, ma'abota hankali, min qaumihi, daga mutanensa, su shaida su ce laqad asabu fulanan faqa, ce kai gaskiya ne fatara ta samar, sun san shi, mutanensa ne, daga cikin mutanensa mutane uku su shaida ce gaskiya na fatara ta same shi, to sai hada taimaka mar. Fa halatta lahu mas'ala, a nan wajen ya halatta ya fito ya roƙo, to ce to jama'a fa fatara ta sama, shi ma in ya roƙon hatta yusiba qiwaman, har ya samu me, an gane, jari, abin da zai dan anin riƙe shi min aishin na rayuwa. A wata ruwaya ausida da min aishin fa ma suwa hunna, annabi ya ce wani waɗannan ukun min al mas'ala na roƙo, ya kabisa, ya kabisa, suhutan, haramun mutum ya ci. Ga sunan ku da yawa yanzu, wani wannan haramun ne. Ya akuluha sahibuha suhutan, duk wanda ya bara bayan wannan mutane ukun da aka gaya maka, duk abin da ya karɓa ɗin nan na bara suhutan ne, haramun ne, shi ake cewa suhutu, ya cuta balbal, Allah ya tsare mu. Wala annahu yahuzu li masalahati almuslimina, an gane, ya ƙara koma makaratun can, shi wannan mai hamala din wanda ya dauno yin sulhun can, aka ce ai ya karɓi wannan zakka ne dan maslahar musulmai, dan haka fajaza lahul akhadhu, ya halatta ya karɓa ma algina ko da mawadaci ne, kalagazi kamar mayaki, har mayaki ana iya bashi zakka, shi ma aiko mai kuɗi ne, saboda wannan wani abu ne da za a ƙara dafa addinin musulunci. Ya ɗauko guzurinsa, ya ɗan har hada da zai fita yaƙi, aka kawo zakka a ƙara bashi, ya haɗa da ita ya tafi, ya halatta, duk kuɗinsa ya halatta. Na bakwai, wa fi sabilillahi, ana ba da zakka a fi sabilillahi. Me fi sabilillahi a nan? Malamai suka ce alguzatu, mayaka ake nufi. Kar ka faɗaɗa, Ya zama fi sabilillahi kowane abu dan Allah, ba haka ba ne. An gane, Ibn Umar ma abin da ya fahimta kenan, alguzata ake nufi nan, mayaka ake nufi. Ana ganewa? La haqqa lahum fi diwani, su ma mayaƙan aka ce waɗanda ba a biyan su, ba a sa musu salare ba, ba a rubuta su a cikin diwani ba. Duk wanda za shi yaƙi ana ɗauko littafi a rubuce sunansa, a ba shi kuɗi, a ba wa iyalinsa, ko da baya nan za a kula da iyalinsa. Akwai waɗanda su kawai ba su yadda ma a sa su a diwanin ba, iza na shaɗu kawai su suka yi sacrifice ɗan gazo suke nishaɗi, suka ce za su ringa fita yaƙi. Irin waɗannan ake ba zakkan su kansu mayaƙan. Gazau kawai in sun nishaɗi sai su ce, zo su ce ranka daɗe muna son mu fita yaƙi, ba ma lokacin yaƙin ba, mu dai muna da nishaɗi za mu fita yaƙi, a naɗa mu ina za mu je mu yaƙa, wasu kafirai ake ganin za mu je a lallasa. Ka ji ba yanzu ba a yi. Wasu kafirai yasa kafiran da suke shayin musulmai, saboda a kawai ya je a lallasa su. Ka san ba a zama fa kawai, waya sai sun zo sun takale mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi annabi bai taɓa yi ba. Lalibawa yake yana da security ko ina an lalle kamar a ga ya motsin su, ya motsin su yake, da an ji motsin su nan da nan a far musu mala. An gane ko kuma nan da nan a je a kai masa hari. Da Allah musulmai su zauna lafiya, ko ba haka ba ne? Amma yanzu a'a, mu ne muna kwance malam kafirai sai ta tsokaci, suna nan duk sun bazo musu security su, ina muke da rauni, ina ne inda za a ƙara samu, ina duk haka ne, shine a tabbata da mu. Sai su fita. To wayo tsauna za a ba su zakka ma ya hatajuna ilaihi, abin da suke da bukatuwa zuwa gare shi, ligazawihim, dan yaƙin su, min nafaqati tariqihim, na abincin da za a ba su akan hanya, wa iqamatihim, da zaman da za su yi kwana 20, a ba su adadin kuɗin da za su yi kwana 20 har su je su dawo, da kuɗin kayan yaƙi, da kuɗin dawakai idan masu hawa dawakai ne. Wa ma yutawna sa'isa, an gane, wa hamulatahum in kanu rijalan, da wanda za a ba su idan a kafa ne, ka gane, kayan ɗaukan nauyin kayan su da abin da za su ringa ɗauka na kaya ma'algina, ko da suna da wadata za a iya ba su. Li'annahum yakhuzuna, domin za su karɓi zakka ne a nan dan maslahar musulmai. Ba musulmai ne suna zaune a gida ba, su suka yi nishadi suka ce za su fita yaƙi, duk sai a ɗaunoyin su irin wannan a ba su, kamar yadda yanzu ana iya yin irin wannan dangane da wannan. Wala yuti wala yutar ratibu, wanda aka yanka masa salari fi diwani, a diwani, shi mayaƙin ba za a ba shi ba, domin li'annahu ya'khudhu kifaya qadara kifayatihi min al-fai'i, domin shi wannan ana biyan sa dama. Idan an ya shiga cikin diwani a matsayinsa na mayaki, duk sanda za a yaƙin nan malam za a iya gayyata sace a zuwa tafiya yaƙi, kuma duk wata dama ana ba su fai'u, wani abu da aka samu na ganima an ajiye ta, ana ware wata ko wanda gwamnati za ta ware ana ba shi, to irin wannan za su fita ba a ba shi zakka. Dan Allah ana ganewa. Mutum na takwas shine na ƙarshe ko, wa ban sabili, da ibn sabili. An gane, da ibn sabili. Wa ban sabili, as-sabili at-tariqu, sumiya al-musafir bidhalika, a nan matafiyi ake nufi. An ambaci wato dan matafi a ce ma dan hanya wai ko Ibnu dariqi dan hanya, saboda me? Saboda lazamtar hanya ai da yake yi kullun akan hanya, kullun akan hanya, sai sake ce ma Ibnu sabili. Fa Ibnu sabili matafi wanda ya bi garin su, wala hul yasaru, ko da yana da wadata fi baladihi a garinsa, fa yu'ta, ana bashi zakka dan ta isar da shi zuwa inda za shi ko kuma garinsu. Dan wani sa'in kuɗin yakan iya yanke masa, gashi matafiyi ne amma a garinsu ma ainihin muloniya ne, amma kuma kuɗin ya yanke mar, yanzu ai sai ya ta gayyara, ana iya ɗaukar zakka a bashi. Amma fa ammal munshi'u, amma wanda yanzu zai tafi ba al-musafir al-munqali ake ba zakka, ba wanda yanzu yake garin su ba, yau zan tashi in tafi sai a ce a tunda tafiya za ka yi ga zakka, a ba a baki zakka. Kun gane bambanci? Yanzu ya shirya zai tafiya sai a ce ga zakka a bashi, a sai wanda yake kan hanyar guziri ya yanke mar shi yake ba zakka. Yasa ka ce almunqadi'u, wanda yake kan hanya guziri ya yanke mar. Amma wal qadinu fi baladihi laysa bi musafirin, wanda yake zaune a garinsa ba matafiyi ba ne, kuma ba shi da hukuncin matafiyi. Fa in kana haza faqiran, idan dan talauci ne, ka gane su sai a bashi kawai wannan kuma li faqrihi ko dan talaucin sa, wa illa kaga yana cikin rukunan can, in ko ba dan talaka ba ne fala ba za a bashi ba. Wa man kana safaruhu limasiya, wanda tafiyarsa ta sabo ce, shi ma ba a bashi zakka.
Malam ya ce lam yudfa ilaihi, ba a bashi zakka qabala al-tauba, kafin ya tuba, li'annahu la yumanu, domin ba za mu amince ba zai iya samun taimako da wannan zakkar da aka bashi ya ƙara sabansa, amma an tabbatar ya tuba sai a bashi. To mun gama ma da mutum takwas ko? Ahalu me? Ahalu zakati, waɗanda ake ba zakka, duk wanda an gane daga cikin nan in ka ba ƙwaya ɗaya yayi, ba a ce ma lallai ka tattara su ba kamar da wasu ke yi. Sai su ce ai guda takwas ɗin nan kowa sai an tsakura mar, kowa sai an tsakura mar. Malamai suka ce ba sharadi ba ne. A cikinsu duk inda ka samu ɗaya ka bawa, a cikinsu biyu ka samu ka bawa yayi malam. Amma ba fa a ce ma ba dan ka ji an ce guda takwas ka ce to yana nufin wannan duka guda takwas ɗin nan lallai sai ka yawata ka tsakura wannan ka tsaku, ba haka ba ne. Daga cikinsu kowanne daga ciki idan aka bawa ka wadatar, ka sauke nauyinka. Allah ka datar da mu. الضابط السادس، قاعدة تشدة، الذين لا يجزئ دفع الزكاة لهم، waɗanda kuma baya isuwa, baya halatta a ba su zakka, khamsatun, mutum biyar ne. Duk wanda ka ba zakka nan ba ta ba, mutum biyar ne ga su. Na farko alkafir, kafiri, la yajuzu dafa'u zakati ila alkafiri, baya halatta a bawa kafiri zakka ligairar talifi, in dai ba dan talifi ba ne. Shi kuma talifin in dai ba dan muwallafa ta baya, an gane ko? Shi kuma muwallafa ɗin nan sai idan an yi nazarin zai iya musuluntar ai. Ina fata an gane. Eh, ba wai kowane kafiri zaka ce bari ka bashi ɓoye dan ka jawo zuciyarsa. An gane? A talakan kafiri ya ce zaka bashi zakka. An gane? Shugaba aka ce, ko ba aka ce ba? Shugaba a cikin kafaran wanda a nemi biyayya, an gane, a ga alamun kuma idan an bashi zai iya musulunta, shine ake bawa. Shi ma an ga kangararre ne, mugu ne sosai, ya ba a bashi. Ina fatan an gane. Don haka kawai talakan talaka cikin kafirai kace zaka bashi zakka, malam, wannan bata zama littalifi ba. Sai mu ce ta wani dalili ka bashi? Wa yake da shi a kasansa? Zalla da shi. An gane? Ba a yi lallai ya zamo baka ji an ce shugaba ba a cikin kafiran, to in ka bashi wannan sai mu ce littalifi ne, ba matsala. Amma talaka talaka ce zaka bashi zakka cikin kafirai, ba ta yi ba, ba ta yi ba ma da. Na biyu arrafiqu, bawa, ba zakka. Arraqiqu kenan ko? Arraqiqu ba arrafiqu ba, arraqiqu bawa. La yujzu dafa'u zakati, baya isuwa a ba da zakka ilal mamalukin zuwa bawa, lianna ma yulahu, domin duk abin da za ba shi yakunu li sayyidihi, ai shugaban sa ne zai karɓe shi, kuma shugaban sa mai kuɗi ne, ba za a bai zakka ba. An gane? Duk abin da ka bawa bawa ai mallakar wane ne? Mai gidansa ne yasa ba bai zakka. Amma da za a ce dan talaucinsa sai a bashi, a ba a bashi, saboda ya ba nasa ba ne. Da nasa ne sai a bashi din.
Wannan ko kansa zai fansa.
To ai in kansa zai fansa ya halatta. Ba shine mun faɗa ba wa fir riqabi, ai shi wannan Allah ya sa man mazauni. Eh, ya sa man mazauni, ai shi wannan wa fir riqabi. Na wannan bawa aka ce ba mukatabi ba, mukatabi wanda zai fanshi kansa ya zo da shaida za a bashi zakka. Shi wannan ya ba a ce mabawa, an gane, mukatabi ake cewa, amma wannan zallan bawa ba a bashi zakka. Alaganiyu, malam ya ce na uku mai kuɗi, la tuhillu lahu zakatu, ba ta halatta a bashi zakka, sai wanda muka ambata ma ɗin nan ko a hadisin can na kabisa. Kaga ko da mai kuɗi ne, kasancewar yayi hamala, ai kaga za a iya bashi. Ina fatan an gane. Kamar yadda Ubaidullahi bin Adiy bin al-Khiyari ya faɗa, ya ce akhbarani rajulani, wasu mutane ne guda biyu suka bar labari, annahuma ataya annabiya, sun je wajen annabi fi hajjatul wada'i, a hajjin bankwana, sai suka ce wa huwa yaqsimu sadaqa, a lokacin annabi yana raba zakka, fasalahu minha, sai suka ce a ba su wani abu daga ciki. Farfa fina albasara, suka ce sai annabi ya daga kansa ya kalle mu sosai, sai sun koyar da kansa. Fara'ana, sai ya gan mu jaladaini, duk muna da ƙwarin mu, ba wani tsoho lugub-lugub, ba wani rarrauna mai hannu ɗaya ko mai kafa ɗaya, jaladaini ƙarfafa. Sai annabi ya ce in shi ma, in kun ga dama a ɗai kuma zan ba ku, amma ku sani wala hazza fi hali ganiyin, ita wannan dukiya, ita wannan zakka ba rabo ga mawadaci, mawadaci ba shi da rabo a cikinta. Wala liqawiyin muktasibin, kakkarfan mutum mai sana'a ko wanda zai je daki jikinsa ma ya sana'a, ba a bashi zakka. Kuda da samarinku ƙato da kai, kakkarfa da kai, kamar yadda sai ga yanzu mutum katan mutum kakkarfa ya zo yana dan Allah yana bara, da zai yi tafiya ya je ya dako ya ci abinci, malam ba a ba su zakka, shagwaba su ake, lalata su ake yi. Dan Allah ana ganewa. Amma lugub lugub rarraunin mutum ya kare, sai ya bashi zakka.
Dan Allah ana ganewa da kyau. A hannunsa, kafarsa ɗaya ta cire, kaga ba yadda zai iya wani ai shine liqawiyin muktasibin, kakkarfa muktasibin da zai iya sana'a, zai iya zuwa ya kodago, ba a bashi zakka. Ku sani, amma kun ga dama din zan ya ba ku. Kaga ya ja hankalin mu, ya ja hankalin mutane ma. An gane da kyau ko? Kamar yadda ya zo a wata ruwaya ta Abdullahi dan Amr anin Nabi qala, annabi ya ce la tahillu sadaqa, zakka ba ta halatta liganiyin ga mai kuɗi, wala lizi mirra, ga wanda yake da ƙarfi. An gane, sauyin kuma lafiyayye. Yasa nace muku in bai da lafiya, hannunsa ɗaya ya cire, kafa ɗaya ta cire, ba sauyin ba ne, za a iya bashi, saboda ai wataƙila wannan ainihin raunin zai iya bayuwa ba zai iya wata sana'a ba, ba zai iya wani aikin ba. Sai yasa ya ce wala lizi mirratin sawiyin, kakkarfa lafiyayye, sawiyin lafiyayye, ba a bashi zakka, a ce ita bai je sana'a. Na huɗu wanda ba a bawa zakka, man talzamuka nafaqatuhu, wanda ciyarwarsa ya zama wajibi a kanka. Duk wanda ciyarwarsa ta zama wajibi a kanka ba a bashi zakka. Ka zaujata yi kamar matarka. Akwai masu wannan ya tattare zakka ya ba matarsa. Wa walidaihi, da iyayensa. Iyayenka ma ai wajibi ne ka ciyar da su, ba a ba iyaye zakka. Wa in alau, koda ko iyayen sun yi sama, ma'ana koda kakanninka ne. An gane, kakanni ma ba a ba su zakka, don wajibi ne ka ciyar da su, iyayenka ne. Wa wuladihi, da yayayensa, kai tattare zakka ba yayayensa, ba a ba yayaye zakka su ma. Wa in safilu, ko da jikan jikan jika ne, ba a ba ya zakka, dan jika ɗa ne. Dan Allah ana ganewa, ba a ba shi zakka. Alwarisu minhum wa ghairihi, kai masu gado ma a cikin ƴaƴan naka da wanda ba sa gado, kamar jikan ka ai ba lalle ne gado banda ɗanka, ɗanka ai ya tsare, ko ba haka ba ne? Ba za ka ce a tunda jika na ba zai gado ba, an gane, tunda da ɗana an da ɗa ai jika ba zai ba, in ba ɗa ne jika zai taho, sai ka ce to bari ɗan mulmuli zakka in ba su, ba a yi. Wala ya juzu, kai bai halatta a ba su zakka ba kai tsaye, ijma'an. Malam hakahu Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya hakaito ijma'i, ya ce wa ajma'u, malamai sun hada ala anna zakata, zakka ba a miƙa wa iyaye, ciyar wasu wajibi ne. Wala waladi, ba a miƙa wa ɗa, kai ta kowace hanya kuwa. Allati yujbaru addafi'u ilaihim ala nafaqa alaihim, wanda ya zama dole ne sai ya ciyar da su, ba a ba su zakka. Wa ajma'u ala anna ar-rajula, sun hada akan mutum ba zai ba wa matarsa zakka ba, domin ciyar wata ai tana kansa. Wa hiya ghaniyatun biginahu, ai ta wadata da wadatarsa, mutakar shi ya wadata shikenan. In ko kaga an bata zakka, to talaka ne shi ma kuwa, shi aka bawa ya bata, to ai kaga da man talaka ne yasa aka bashi. An gane, amma mutukar ina da yadda zai ya bata, ba zai bata ba, ba za a bata zakka ba, ita ma ta wadata. Me yasa aka ce ta wadata? Kuɗin mai gidanta. An gane. Na biyar wanda ba a ba su zakka su ne Banu Hashimin, dangin annabi. Su ma kuma Banu Hashimin ɗin kawai. Wadanda suka ce bandi Banu Abdul Madallabi, Banu Hashimin kawai. Ina fata an gane, duk Banu Hashim ba a ba su zakka. La yutawna min az-zakati, ba a ba su zakka illa li gazawin, sai dai in yaki za su. An yaƙi za su, ai da wancan ma mun faɗa mun ce ko mai kuɗi ne ko aw me aw hamalatin, ko kuma abincin da aka toge, hamala su ma suka yi. Wani ne daga cikin Banu Hashim shi ma ya dauna raba wata rigima ko sai a bashi. Ai da ma annabi ya faɗa a can, ai da can a can baka ji an yi togaciya ba, kowa ya za iya bashi in dai hamala yayi. Li'anna nabiyya, domin annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce inna hadhihi sadaqati, kun ga wannan zakka, inna ma hiya awsahun nas, kun ji kazanta ce ta mutane ake Taraba mana mala. To kazantar nan, wa innaha la tahillu li Muhammadin, bata halatta ga annabi Muhammadu ba, tunda kazanta ce. Ai abin da suka fitar sun tsarkake kansu ne, ba yasa ake ce mata zakatu ba, ai tsarkake kansu suka yi. Da Allah ana ga to bata halatta annabi Muhammad ya ci ta ba. Wala li ali Muhammadin, kajin da ya kafa doka, bai halatta a ba wa alayen annabi Muhammadu ba. Duk wanda kaji an ce alayen Muhammadu, su ne ala Aliyin da ala Aqilin da ali Ja'farin da ali Hamzata da ali Abbasin, duk waɗannan ba su zakka. Waɗannan duk dangin annabi ne. Karka ce ala Aliyin ne kaɗai dangin annabi, kamar da yan Shi'a suka ɗauka. Yan Shi'a sun ce ma alayen annabi, to fa sai da na Ali suke nufi, sai da na Ali ma Husaini suke nufi. Ba ruwansu da Hassan, ba ruwansu da su Zainabu. An gane, haka jin su ka taba jin suna cewa labbaika ya Hasan? Ai labbaika ya Husaini kawai zaka yi suna faɗi. Dan Allah ana ganewa. To a ala Aliyin ba su ne kaɗai dangin annabi ba, da ali Jafarin, ƴaƴayen Jafaru, da ala Aqilin, ƴaƴayen Aqilu, an gane, da ala Abbasin, ƴaƴayen Abbasu, da ala Hamzata, Hamzata ma musulman nan, mu'minan nan, duk dai da alayen annabi ne, waɗannan ba su zakka.
Wa sawa'un, malam ya ce duk ɗaya ne, utu haqqahum, shin ana ba su haƙƙi min al-khumusi, su daga humusi za a ringa ba su haƙƙi. Idan an je an yi yaƙi za a kasa dukiyar nan gida nawa? Mun yi bayanin ta baya, gida biyar ko? Gida biyar ɗin nan an kasa gida ɗaya za a ɗauka, wannan annabi yana nan, annabi baya nan, na annabi ne. To yanzu matan da baya nan sai a ware shi, sai a ce wannan na dangin annabi ne. Duk inda aka samu wanda suke dangin annabi su ita wannan daga humusin za a ringa ba su. To yanzu kuma ba a yaƙi. Ko ba ka bai? To shi ne ce suna da humusi ko ba su da humusi. Aw mana'uhu, ko da daga humusin akwai humusin sai aka hana su, to bai halatta baka ce to bari mu tawili, tunda an hana su humusi bari mu ringa ba su. Su dai daga humusi za a ringa ba su. In an hana su ma daga humusin ba za a ba su zakka ba, sai su yi haƙuri. Li'umumil khabar, saboda wali anna man'ahum li sharafihim wa sharafuhum baqin. An ce dalilin da yasa aka ce a hana su, annabi ya nuna su madaukaka ne, ba sa cin kazanta. Duk dangin annabi madaukakin mutum ne a cikin al'umma. Ina ba da hankali dai ku kawo hadiyya, ku rinka wadata su da kyauta, ku ce wannan kyauta ce, wannan hadiyya ce, amma ba zakka ba.
Malam.
Nan ina jinka.
To har yanzu akwai dangin annabin kuma akwai su, ya ake gane su?
Eh to kai magana. Gaskiyar magana, abinda na fahimta ni dai ƙarƙashin fahimta ta da yadda na ji duk malamai suna bayani, har yanzu akwai dangin annabi, amma fa gaskiya suna Maka, suna nan a Madina, ba inda suka tafi. Wani ita ce fahimta ta, ita ce abinda ni ma na yadda da shi. Dangin annabi ba inda suka taba zuwa, don ba su taba yin hijira ba, kuma ba taba korarsu ba. An gane, yan shiya ne suka kirkiro, an gane, zamanin Ubaidiyya. Ubaidiyya su suka kirkiro wannan sharrin don su ƙara ƙaƙabawa, suka ce ai dangin annabi, wai sabon annabi sun fatattake su. Har yanzu dangin sai na Abubakar suna nan, dangin sai na Umar suna nan. Ka je Madina ka tambaya, za a gaya ma. To ya za a kori dangin annabi? An gane, kuma Larabawa ba inda suke zuwa, suna nan inda suke. Sai suka ce an fatattake su, sakamakon fatattakan nan nasu da ƙaura da suka yi, dole su yaru ko? Ko ba haka bane ko? To suka ce suna nan har yanzu. Kuma har yanzu in ka je Madina ka tambayi dangin annabi za a gaya ma, kuma ba masu kiyaye nasaba irin Larabawa. Su kiyaye nasabar su, dan wane, dan wane, dan wane, littafi ne da su. A ɗauko a ce ma dan wane, dan wane. Yanzu kana zuwa Madina sai ka ce kai sharifi ne dangin annabi, sai a ce ta ina ka rabo, faɗi nasabarka. Ka ce an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, sai su bi diddigi, suna da littafin, sai a je a ɗauko. Ina ba ta an gane. Kamar yanzu wani ne zo ya ce ni jikan Salihu ne, ka gani daga Salihu danginmu yake, daga nan muke tsayawa misali ko yan ce to ta ɓangaren wa ƴaƴan Salihu guda 10 ne ko 11, ai ni ɗan Yahaya ne, ɗan Yahaya na wajen wa? Malam duk mun kiyaye, ko ni yanzu na kiyaye, duk dangi na yanzu na kiyaye masu. Tunda mun tattaru mun rubuce. Haka zan ce kai dan wa? Ai ni dan ɓangaren Yahaya ne, ni dan ɓangaren Abubakar ne, ni dan ɓangaren ainihin wato Sulaimani ne, ni dan ɓangaren, sai mu budiddigi shi ma ai dan wance ne. Da Allah ni kaina na kiyaye, ballantana sabon annabi, ballantana dangin annabi su gasa kiyayewa. Dan waye kai? Na take zuwa wane, sai a ɗauko littafin, sai a budiddigi, sai a gani. In ba su gani ba an ce wallahi zane ka suke. Na rantsa da Allah sai ne mutum sai idan ya je yayi wannan ya ba su ya. Amma wanda suka kawo wannan sharrin da wannan yaɗa shi din, malam, a Iran ne. Yanzu an ce in ka je Iran ma a yanzu haka a Iran ana sai da nasabar annabi a kasuwa, sai ka je ka siya, kai ma ya ka ƙara, ya ka ce wane ne kai, sai ka raba. Saboda me? Duk ɗan sha idan ka ce kai sharifi ne, baya wani bincike, yanzu zai ringa karrama kai, ringa girmama ka. Kawai saboda daƙiƙanci da jahilci, shi wai kawai yana ganin hakan wai ya fi ka san annabi dan daƙiƙanci. Ya ka ce malam ta ina ka zama dangin annabi? Ka bi diddigi, ba laifi bane malam. Na fata an gane. Kana cewa kai sharifi ne, sai ya girmama ka. Yanzu ya kwanta kawo kansa, yanzu ya ringa kwakulo kuɗi. To da yake hanya ce ta samun kuɗi, yasa ake sai da ita a Iran kuna ji. Yanzu kana cewa kai sharifi ne malam, shi kenan ringa zuwa na tara ma kuɗi. Eh, wannan goma sai wani ya shiga ya ce shi kenan duk gasu nan sun zama zaman banza, ba sa sana'a, ba sa komai, kowa ya rabe, an shigo da wani ainihin fajirci da fasikanci. Ina fata an gane, na yadawa ƙarya ce. Ko kai ya zauna kawai ya taimaka alheri, sai ya taimaka kyauta, ya taimaka alheri, ba inda zai zo a ringa tara kuɗi ana bashi. Ina fata an gane. Wani dan shi a tun da nake haihuwa bai taba zuwa yi min barka ba, amma da na yi wa na sa Fadima, in ka kayan da ya tattara mata ya kai mamaki. Abokina ne. In ka ga kayan da lodo, saboda na sa mata Fadima, kayan da ya lodo sai kai mamaki ya kawo. Amma tun da nake bai taba ce min ma'ala raya ba.
Allah bai taɓa ce min halara ya ban na yau, saboda duk na yi shirme, sai yanzu na yi Fadima. To suna da wata mummunan ra'ayi. Saboda haka ni dai gaskiya gaskiya ina kan wannan fahimtar da kan wannan ra'ayin. Ina fata an gane, ban ce kai kar ka yadda ba. Ina fata eh shine nace ban ce kar ka yadda ba. Duk za su gaya ma tushen yadda suka zo, ba kuma sharaɗi ba ne dan na ce yanzu ban yadda ba ka ce ba ni da imani. Ka gane, ba ni da garanti. Ina fata an gane ko ba wani alaka da yake da shi da imaninka. Bai soki imaninka ba dan ka ce wani ya zo ya ce ni sharifi ne in ce ban yadda ba. Haƙƙinsa suke kirkirowa yadda Yusuf Annabani ya kirkiro ta a cikin Sharafa Muhammad, wani littafi ne dan ƙarami. Kisa ya kirkiro, suka kirkiro ta cewa wai wata mace ta zo ta ce wani ni sharifi, ni sharifi, a ce a taimaka mu. Sai ce ina shaida ki take sharifi a ce, dan haka sai in baki. Yake nan ta ki nunawa, ta ce to ita ba ta da yake nan. Yana kwanciya bacci kana ji sai warki da annabi. Sai ya tafi ce ya rasulullahi na zo a bar ruwan alkausara in sha. Sai annabi ya ce akan me zan baka? Ce akan ni musulmi ne mumini ne. Ya ce kawo shaida kai musulmi ne mumini ne. Wai sai ya tuna abin da ya waji kansa ne. Kaga wannan duk ƙarya ce, tatsuniya ce da Allah. Ƙarya ce, tatsuniya ce. Dan kawai duk mutumin da ya ce ma sharifi ka yadda ka amince kawai. Dan Allah ana ganewa? Eh, kamar yadda na gaya ma ne, yanzu kana zuwa ka ce ni jikan Salihu ne a ɓangaren dangina, sai na ce da kai ta wani ɓangare ka zama jikan Salihu? Sai ka ce ta ɓangaren wane, sai na ji kana kama kame ko ka faɗi wannan, ce to ai ni ko da a ƴaƴan Salihu guda 14, ban ji ka faɗi ɗaya ba. Ƴaƴan Salihu guda 14 ne, da wane da wane da wane da wane a cikinsu, sai na ji kana kama kame. Dan Allah zan yadda? Kai a ce kuma dangin annabi ne ba za a bi diddigi ba? An gane, saboda wannan sharaɗin ma dole abu diddigi don a gano wanda za a bawa. Gwamnati tana bin diddigi ta gano, don ta gano wanda za a rinka ba su homusin nan. Dan Allah ana 1/5 ɗin nan, an gane ko, wanda kuma ba za a ba su zakka ba. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina jin ka.
Yau idan kuma an ce kada a ba wa mutum ya ba matarsa zakka idan Kai ya ba matarsa zakka.
Kada ya ba wa me?
Ita kuma matar in ita ce take da kuɗi, shi kuma ba shi da kuɗi.
Za ta iya bashi mana. Ai kaga shi an ce ila annaha ganiyatu. Ai ka san dalili ita saboda ciyarwarta tana ina? Tana ƙarƙashin sa. Baka ji an ce man talzumuka nafaqatuhu ba? Ita ba ta da talauci. Ai talaka shine, an gane, ciyarwarsa shi yake ciyar da ita, yasa ba zai bata zakka ba. Amma kaddara ita take da kuɗi, an gane, shi ba shi da kuɗi, to ai ita da man ciyarwarsa ba ta kanta. Ko za ta iya bashi. Domin me? Gashi nan Abdullahi dan Mas'udu, mantawa kai ko lokacin da matar ta fitar da zakka ya ce ni zaki bawa? Ta ce wallahi ban yadda ba. Sai da zo tambaya annabi, annabi ya ce zaki iya bashi? Kaga ya halatta, saboda ita ai ba za ta ciyar da shi ba, ciyarwarsa tana kanta. Ai ce aka yi mantal zumuka nafaqatuhu, mace an wajabta mata ta ciyar da mai gidanta? Ka ce min a'a, kuma auya ka ziran ido. To ka gani, saboda haka za ta iya bashi malan zakka ƙwarai kuwa, ya halatta, ga hadisi nan sahihi. Amma tun da shi yake ciyar da ita ba zai bata zakka ba mala. An gane, ita ta wadata duk a lokacin duk wata buƙatar da ta taso shi zai ije mata, shi zai mata. Don haka ba zai bata zakka ba. Haka ƴaƴayensa duk ba zai ba, haka iyayensa duk ba zai ba su zakka ba. Alaikum assalam.
Malam, uwa ba za ta iya ba ɗanta
Uwa ita za ta iya bashi gaskiya, tunda talaka ne, in talaka ne za ta iya bashi. Ina fatan ka gane. Eh, yawwa, za ta iya bashi. Sai wa kuma?
Malam, bambancin mutum kaga a yanzu misali zai ba da zakka, ɗauki 1000 ɗai ya ƙara wa mutane, kowa ya zo ya abin nan ya ba shi.
To duk malamai sun tattauna akan wannan cewa ita zakka ana bashi abin da zai dan wadatar da shi ne. To wataƙila suna ganin mabukatan sun yawa ne, ko ya aka baka 1000 wataƙila zaka je kai ce fa nan wuni. Amma malamai har wannan katugur ɗin sun rarraba, a bashi abin da zai wata ɗaya, a bashi abin da zai wata biyu yana mora, an gane. Amma malamai sun wannan maganar idan suna da yawa, dan an ba su 1000 ɗin ba laifi ba ne mala. To halin yanzu kuwa malam suna da yawa, in ka bashi 1000 zai iya zuwa ya sai taliya wataƙila guda uku zai siya, wayyazu billahi, wataƙila ko uku ba za ta kai ba, ko guda uku ce, 2000 ce, 200 ce da 80 mala, akwai 'yan 300 ma taliyar mala. To ka gani, to kaga kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ana dai ba da zakka ne daidai gurgudu wanda za ta dan wadatar da shi akalla. Amma wannan batu da kake sun yawa, kowa kuma yanzu in ka dunkule ka ba mutum ɗaya, wancan ma zai zira ido, ina ma in 1000 ka bashi zai ji sa'ida a ransa, zai dan ji daɗi a ransa, ko cikawa ya je ya yi cefa ne a wannan wunin dai a samu wani abu. Malam ba laifi ba ne, ya halatta. Ina fata an gane. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana.
Malam, na ce akwai wanda za a ga su irin kamar naƙasassu ne.
Irin wannan sai wani za a ga kuma yana da arziki ba a ƙasar tasa. Amma sai ga wani yana tunanin kamar
Sai yasa aka ce ai da aka ce masakini ba ana nufin na ƙasashe ba. Ka gane, wanda dai ba shi da abin da zai wadatar da shi. An gane, 100% dole ina da gibin da za a ƙara cika masa. Amma abin da yasa za a iya ba na ƙasashe, aka iya samun na ƙasashe ga kantinsa yana da sana'a, malam bai kamata ba shi zakka ba.
Ko shi yana ganin mai kuɗi ne ma, wani yana ganin shi ba zai fitar da zakka ba saboda shi ma ai mabukaci ne.
Amma shi miskinin, shi wannan wanda yake da To ka gani, shi ma ya cancanta ya bayar.
Eh, yana da nakasa kuma mai kuɗi ne, shi ma ya cancanta ya fitar.
Eh.
Amma shi yana tunanin ko a bashi.
Eh. A kai, wani yayi kuskure. Ai inda yana da sana'a, ba gashi mun faɗa ba, ba shine tsarin ba, yana da sana'a daidai gurgudu tana wadatar da shi. Ina fata an gane. Kaga ya ce akai wadda ba ta wadatar da shi. Ka gane, yana ko da yana da sana'ar, amma in ka bashi zai cike wani gibi, wannan ai za a iya bashi. Miskini ne malam. An gane, amma ya wadata kurin shi dan yana ganin nakasa ta kafa ko ta hannu, a wannan ba za ba ya zakka ba. Ai miskini ba ana nufin nakasa ta hannu ba ne. Sai yasa ne ma na fara gyara wannan tunanin cewa an ce miskini ba na kaga yana da kuɗi da zai iya ba da zakka, amma shi yana tunanin dai an bayi zakka saboda kalmar miskini yana nufin mai nakasa. Ba mai nakasa ake nufi ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, mai nakasa abin da za a iya bashi shine hadisin can, wala lizi marratin ko sawiyin, ana ganin in yana nakasa ba zai iya sana'a ba. Ko ba haka ba ne, saboda rashin kafa ko rashin hannu. Amma akwai wanda za a ga Allah ya haure musu asbabun riziki din ba tare da sun wahalar da kansu ba, ko kuwa ba tare amfani suka yi da gabarsu ba. To duk irin waɗannan kuma sai a ce musu miskinai. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka jibanci lamarinmu, ya Allah ka ba mu shugabanni na gari, ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.